Wata babbar kotu a Ghana ta yanke ma wasu mutum uku ɗaurin shekaru 73 a gidan yari saboda yi ma wasu 'yan mata huɗu 'yan Birtaniya fyaɗe. An kuma samu mutanen uku da laifin yi wa 'yan matan ma'aikatan agaji fashi da makami yayin da suke wata ziyara a Ghanar. Mutanen da suka hada da 'yan Najeriya, wato 'yan Najeriya biyu da wani ɗan ƙasar ta Ghana, sun amsa laifi kan zargin da ake musu, wanda ciki har da mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Ga Ahmad Tijani Bawage da ƙarin bayani.
Alƙalin babbar kotun da ke Accra ya yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 24 saboda laifin fashi da makami da kuma ɗaurin shekara 24 saboda aikata fyaɗe, sai kuma ƙarin wasu shekaru 25 a kurkuku saboda mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba. Mutanen za su yi zama hukuncin ne a lokaci ɗaya, wanda ke nufin zaman shekara 25 za su yi a gidan yari. Shari'ar, wadda aka daɗe ana yin ta cikin sirri domin kada a gane yaran 'yan Birtaniya, an kammala shi ne a ranar Alhamis, inda aka haramta bayyana sunayen 'yan sandan Birtaniya da suka binciki zarge-zargen ta yadda ba za a gano yaran da aka ci zarafinsu ba. Fyaɗe da kuma fashi da makamin ya faru ne jim kaɗan bayan da 'yan matan 'yan asalin Birtaniya suka isa Ghana da malamansu sakamakon wata ziyara da suka kai. Suna zaune cikin masaukinsu ne lokacin da mutanen suka afka musu riƙe da bindigogi. Kafafen yada labarai sun ruwaito cewa ɗaliban sun haɗa da maza guda shida da mata huɗu da kuma malamansu guda biyu, namiji da mace. Mutanen da suka yi wa 'yan matan fyaɗe sun haɗa da ɗan ƙasar Ghana Ishmael Akeyene mai shekara 34 da Daniel Akpan ɗan Nijar mai shekara 29 da kuma ɗan uwansa Edem Asuko mai shekara 33. A cikin sanarwar da 'yan sandan Ghana suka fitar bayan yanke musu hukuncin, sun ce an yi haka ne bayan da binciken 'yan sanda ya samu mutanen da laifi, wanda ya samu goyon baya daga 'yan sandan Birtaniya. Mutanen sun aikata fyaɗen ne a watan Disamban 2018 lokacin da ɗaliban 'yan Birtaniya da malaman su suka kai wata ziyara zuwa Ghana. Ahmad Tijjani Bawage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.